Bayan waɗannan duk a cikin shirin, amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Babba. A yayin da Canada ke ci gaba da fuskantar wutar daji mafi muni a duniya, an kaddamar da dokar ta ɓaci a birnin Kelowna da ke kudancin British Columbia. Birnin mai mutum 150,000 na fuskantar barazanar gobara daga yankin yammaci mai maƙwabtaka wanda ke cikin barazanar wutar tun gabanin kwana guda.
The authorities have ordered everyone to leave, such is the danger posed by
Wakilin BBC ya ce mahukunta su umarci kowa ya bar inda yake saboda irin haɗarin da wutar ke da shi, wadda ake gani za ta iya kaiwa ga birnin cikin sa'o'i. Iska mai ƙarfin da ke kaɗawa na taimakawa wajen ƙara rura wutar. Wani jami'in kashe gobara ya ce yadda suke kashe wutar kamar suna kashe wutar da ta yi shekara 100 tana ci. Shugaba Biden da kuma shugabannin ƙasashen Koriya ta Kudu da Japan sun amince da ƙarfafa harkokin soji da kuma haɗa kai don bunƙasa tattalin arzikinsu a wajen taron da aka yi a Camp David da ke wajen Amurka. An yi taron da nufin shawo kan ƙaruwar ƙarfin China da kuma barazanar makaman nukiliya daga Koriya ta Arewa. A taron za a taɓo batun samar da hanyoyi uku ƙwarara da za a yi amfani da su wajen shawo kan waɗannan matsaloli. Cikin wata sanarwar haɗin gwiwa, ƙasashen uku sun zargi China da aikata wasu abubuwa marasa kyau a tekun kudancin ƙasar ta. Taron mai matuƙar tarihi an yi shi ne da nufin haɗa kan Koriya ta Kudu da Japan, waɗanda dangantakar su ta yi tsami shekaru da shekara. Iyalan ɗan takarar shugaban ƙasar Ecuador da aka kashe a makon da ya wuce sun sanar da cewa za su kai ƙarar gwamnatin ƙasar saboda gazawarta na kare shi. Fernando Villavicencio, ɗan takarar da ya yi magana akan yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma irin ayyukan ta'addancin da ake a ƙasar, an harbe shi ne bayan ya gama yaƙin neman zaɓe. Iyalan nasa sun zargi gwamnati akan rashin ɗaukar mataki, musamman akan kashe shi Mr. Villavicencio da ma barazanar kisan da aka riƙa yi masa.
President Guillermo Lasso has issued a statement rejecting the allegation.
Wakilin BBC ce shugaba Guillermo Lasso ya fitar da sanarwa inda ya watsi da zarge-zargen, yana mai buƙatar iyalan marigayin da kada su siyasantar da mutuwar tasa gabanin zaɓen ƙasar a ranar Lahadi. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Prime Minister Japan Fumio Kishida ya ce zai kai ziyara tashar makamashi ta Fukushima a gobe Lahadi, gabanin yanke shawarar ƙarshe akan lokacin da za a fara sakin gurɓataccen ruwa daga tashar zuwa cikin teku. Kafar labaran Japan ta ce manufar ziyarar ita ce domin a duba a ga ko sakin gurɓataccen ruwan ya kai matakin tsaro na duniya. Ana kuma sa ran Mr. Kishida zai gana da ministocinsa, sannan kuma a tsayar da ranar da za a fara sakin ruwan. Matakin sakin gurɓataccen ruwan daga tashar ya fuskanci suka daga China da kuma wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Japan da ma Koriya ta Kudu. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS ta ce ta shirya tsaf don ɗaukar matakin soji a Nijar, kawai umarni ake jira. Wani babban jami'a ƙungiyar ya ce a taron da manyan hafsoshin tsaron ƙungiyar suka yi a Ghana, an amince akan cewa su bar ƙofar su a buɗe a duk lokacin da ake buƙata saboda kafar sulhu. Kwamishinan ECOWAS akan zaman lafiya da tsaro Abdul Fatawu Musa ya ce ba zai yiwu a ce an kawo ƙarshen tattaunawa tare da sojojin da suka hamɓarar da gwamnatin shugaba Bazoum ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Canada. Inda yayin da ƙasar ke ci gaba da fuskantar wutar daji mafi muni a duniya, an kaddamar da dokar ta ɓaci a birnin Kelowna da ke kudancin British Columbia. Birnin mai mutum 150,000 na fuskantar barazanar gobara daga yankin yammaci mai maƙwabtaka wanda ke cikin barazanar wutar tun gabanin kwana guda. Karotin da Buhari Muhammad Fage ya haɗa mana.
Wani jami'in kashe gobara a yankin Kelowna ya ce aikin kashe wutar dajin tamkar ƙoƙarin kashe wutar da ta yi shekara 100 ne tana ci a dare ɗaya. Jami'ai sun rufe sararin samaniyar yankin domin baiwa jiragen da ke aikin kashe wutar damar gudanar da aikinsu cikin kwanciyar hankali. Sun yi gargaɗin cewa wutar na ci ganga-ganga sama da yadda aka yi hasashe tun da fari. Rahotanni sun ce da yawa daga cikin mazauna yankin 20,000 sun fice daga wurin da wutar ke tashi. Tun a ranar Juma'a ne dai jami'ai suka sanya dokar ta ɓaci a baki ɗayan yankin. Harjit Sajjan shine ministan shirye-shiryen gaggawa na Canada, ya kuma ce babban burinsu shine kammala kwashe mutane daga yankin baki ɗaya.
The evacuation continues, and we don't have the exact numbers just yet.
Ya ce, Ana ci gaba da aikin kwashe mutane, amma ba mu da adadin mutanen da aka kwashe a hannu ya zuwa yanzu. Dalili kuwa shi ne irin hanzarin da wutar ke yi, shi ya sa muke son gaggautawa iya iyawarmu. Jami'ai sun ce aikin kwashe mutane na tafiya yadda ya kamata. Mutanen da suka rabu da mahallansu sun yi layi domin samun man fetur da abinci kyauta. A gefe ɗaya kuma, masu hali na hawa jirgi. Kazalika sojojin Canada sun kawo jirginsu domin kwashe mutanen cikin gaggawa.
A gaida Buhari Muhammad Fage. To yanzu kuma sai Nijar, inda manyan jami'an ƙungiyar ECOWAS suka ce wato manyan jami'an ƙungiyar ECOWAS suka ce hafsoshin tsaron ƙungiyar sun yanke shawara akan ranar da za su tura dakarun kota kwana zuwa Nijar ɗin. Hakan ya biyo bayan wani taron kwana 2 da aka yi a Accra, babban birnin Ghana. Ƙungiyar ECOWAS ta ce ta cimma wannan matsaya ce bayan abin da suka bayyana da kafiya ko taurin kan shugabannin mulkin soja da kuma tarnaƙin da suke ta kawowa a hanyar cimma sulhu game da wannan rikici. Ga rahoton Umar Shehu Elleman daga Lagos.
Da yake zantawa da manema labarai bayan taron kwanaki 2 na hafsoshin sojojin yankin, kwamishinan harkokin siyasa na ECOWAS, Ambassador Abdul Fattah Musa, ya ce ba za su bayyana ranar ba saboda wasu kwararan dalilai, amma dukkan ƙasashe tara da suka halarci taron suna ba da gudunmawar sojoji da kayan aiki game da madafar da ake so a cimmawa. Ya jaddada cewa za a yi tankaɗe da rairaya da duba
Sadiq Salis Production.
A jamhuriyar Nijar. Sai dai ƙungiyar ta ECOWAS ta ce har yanzu ƙofar ta a buɗe take don tattaunawa da warware rikicin, kuma za ta aiki da tawagar shiga tsakani zuwa Nijar cikin kwanaki kaɗan masu zuwa. Ta kuma buƙaci a gaggauta sakin shugaban ƙasar Muhammad Bazoum da aka yi wa juyin mulki da iyalansa da kuma jami'an gwamnatinsa. Janar Abdulrahman Tiani ya ƙwace mulki da bakin bindiga a watan Yuli da ya gabata ba tare da zub da jini ba. Tun farko dakaru ƙasashen yammacin Afirka sun taura tsakuwa na yiwuwar yin amfani da ƙarfin soji don maido da mulkin farar hula a jamhuriyar Nijar idan har yunkurin diflomasiya na kawo ƙarshen juyin mulki da sojojin ƙasar suka yi ya ci tura. To sai dai wani barazana da suka ɗauka a kwanakin baya da alama bata girgiza shugabannin sojojin na Nijar ba. Jami'an diflomasiya da malaman addini da sarakuna ba su iya kawo ɓangarorin biyu kan teburin tattaunawa ballantana a sasanta. Nijar mai arzikin sinadarin uranium tana fama da 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi. Ƙasar ta kasance cibiyar yaƙi da ta'addanci na yammacin duniya yankin Sahel. Sun kuma yi la'akari da abin da ɗaukar wannan mataki na shiga tsakani zai janyo ga tsaro da kuma na jin kai a ƙasar. A shekarar 1990, ECOWAS ta kaddamar da wani aikin tabbatar da zaman lafiya da ba ta taɓa yin irinsa ba don kawo ƙarshen wani mummunan yaƙin basasa Liberia ta hanyar tura rundunar sojojin ƙasashen Afirka ta Yamma da ake kira Dakarun Sa Ido na Ƙungiyar Raya Ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOMOG. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Ta Najeriya, gwamnatin jihar Borno ta ce kura ta lafa dangane da zanga-zangar da wasu tubabbun 'yan Boko Haram suka gudanar a Maiduguri, babban birnin jihar, wato babban birnin jihar a jiya. Gwamnatin jihar ta danganta aukuwar lamarin ne da kuskuren fahimta, amma an shawo kan matsalar har an fara tattara bayanansu domin aiwatar da shirin kyautata yanayin rayuwarsu. Ga dai rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Da alama dai tura ta kai bango dangane da matsalolin da tubabbin 'yan Boko Haram ɗin suka ce suna fuskanta a inda aka killace su a sansanin alhazai da ke birnin Maiduguri na jihar Borno. Domin har sun kai ga fita wajen sansanin a jiya Juma'a suka gudanar da zanga-zanga.
Cikin noman kwana 5 na yawa wanda muke a cikin kwana 5. Ba za ka ba mu cewa baka kira mutum ka ce ka zo.
A bayanan da tubabbin 'yan Boko Haram ɗin suka yi a lokacin zanga-zangar, sun yi zargin ana nuna fifiko a tsakaninsu ta fuskar kulawa. Wasunsu ma sun ce an kwashe tsawon fiye da shekara guda ana kawwame da su ba tare da an cika alkawarin kyautata masu ba. Wasu kuma sun yi korafin suna fama da yunwa, gashi sun yi tafiyayya zuwa birnin na Maiduguri daga wurare irin su Gwoza da Legas da dai sauransu inda suke zaune, saboda suna so a sa su a tsarin kula da su da biyan su kuɗaɗen alawus, amma hakan bai samu ba. Jami'an tsaro da sauran masu ruwa da tsaki dai sun yi haba maza wajen shawo kan zanga-zangar tare da kwantar da ƙurar da ta tashi. Sai dai masu sharhi kan sha'anin tsaro Irin su Barista Audu Bulama Bukarti, babban mai bincike a cibiyar Tony Blair da ke birnin London, suna ganin irin wannan zanga-zanga na da haɗari.
Abu na farko dai shine cewa idan ya zama waɗanda suka bar ƙungiyar su ma ba a kula da su yadda ya dace ba, ko kuma suna irin wannan zanga-zanga, to kaga waɗanda suke cikin ƙungiyar kwata-kwata ba za su fito ba. Abu na biyu kuma shine su waɗannan da kaga suna zanga-zanga suna kukan cewa sun ɗebi kwanaki ba su ci ba. To fa wanda zai fito ya yi zanga-zanga a cikin wannan halin da zai samu hanyar komawa Boko Haram ɗin ma zai koma. Kaga kenan akwai mummunan hatsarin tsaro a ci gaba da barin waɗannan mutane a inda suke, a cikin halin da suke, a yadda ake ciki yanzu. Abin da ya kamata a yi shine abu tsarin da tun da farko gwamnati ta tsara na cewa a ba wa mutanen nan dama su fito. Idan suka fito aka ga musu bincike, za a yi musu wankin ƙwaƙwalwa. Idan kuma aka yi musu wankin ƙwaƙwalwa, za a mai da su al'umma, a kuma taimaka musu da abin da za su samu su ja jari, su gyara rayuwarsu, su koma cikin mutane kamar yadda suke da. Wannan tsari ya kamata a koma a duba ina wannan tsari ya karye akan waɗannan mutanen, a gyara wannan, kuma a tabbatar da cewa ba a samu irin wannan abu ba a gaba.
Wata sanarwa da ta fito daga Farfesa Usman Tar, kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida na jihar Borno, ta ce an fara ɗaukar muhimman bayanan tubabbun 'yan Boko Haram ɗin a jiya bayan zanga-zangar da suka yi. Sanarwar ta ƙara da cewa ana ƙoƙarin kyautata rayuwar tubabbun su kusan 7,000, kuma zanga-zangar ta auku ne sakamakon rudanin da aka samu daga waɗanda suka kamata a ɗauki bayanansu wani lokaci nan gaba, amma suka bayyana wajen aikin ɗaukar bayanan ajiya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To a shirinmu na hantsi za ku ji cewa hukumomi a Najeriya sun ce aikin agaji a ƙasar na zama mai wahala saboda yawaitar matsalar tsaro da ke haifar masa da tarnaƙi. Sai ku kasance da mu. Kuma yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 17 a Najeriya, haka lokacin yake a jamhuriyar Nijar. 6 saura minti 17 kenan agogon GMT da Ghana. Aisha Sharif Babba ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin kun da cewar iyalan ɗan takarar shugaban ƙasar Ecuador da aka kashe a makon da ya wuce sun sanar da cewa za su kai ƙarar gwamnatin ƙasar saboda gazawarta na kare shi. To madalla, yanzu kuma sai filinmu na Gane Mini Hanya. Masana na cewa babban abin da ke taimakawa jariri daga haihuwa har zuwa kasancewarsa cikakken mutum shine wadataccen nonon uwa. Akan samu yanayin da likitoci kan alakanta cutukan da ke shiga cikin jikin mutum sakamakon rashin garkuwa mai kyau, wadda kuma ke samo asali saboda ƙarancin nonon uwa a jikin yaro. Hukumar Lafiya ta Duniya dai ta sanya watan nan na Agusta domin ya zama lokacin nuna mahimmancin nonon uwa ga jariri. Kuma akan haka ne Aisha Salisu Babangida ta tattauna da Dr. Mariya Muktar Yola, ƙwararriyar likitan yara a babban asibitin Abuja.
To alhamdulillah, gaskiya nonon uwa yana da matuƙar amfani saboda yana da amfani ga jariri, yana kuma ga amfani ga ita kanta mahaifiyar, sannan kuma shayarwa tana da amfani har ga mahaifi, har ma da kuma unguwa ko environment da jariri ya tashi. Shi ruwan nono abin da yake ciki ya fi ƙarfin abinci. Akwai abinci, amma duk wani nau'in abinci da yake buƙata ya gina jikin jariri yana cikin nono. Sannan akwai isasshen ruwa wanda jariri zai sha ya mishi amfani a jikin shi. Banda kuma abinci na gina jiki, akwai wasu ƙwayoyin halitta kala-kala da Allah ya halitta ya saka a cikin ruwan nono masu hana cuta kamar su amai da su gudawa ko su yawan mura haka. Sannan kuma dai akwai abubuwa ma masu abin da zai saki ciki, abubuwa da yawa a cikin ruwan nono wanda yake da amfani. So shine abincin da ya fi komai amfani ga jariri.
To har zuwa yaushe ya kamata uwa ta shayar da jaririnta ruwan nono?
Abin da ake so watan shine daga an haifi jariri a cikin awa 1 na farko a saka shi a nonon mahaifiya domin ya fara tsotso. Saboda ko da mu ba ma ganin nonon da yake zuwa, yana ɗan samun wani ruwan nono ɗan ƙanƙani mai kala yellow haka da ake cewa colostrum. To shi wannan colostrum ɗin ana ce mishi golden milk saboda watan Abubuwan girman abubuwan da suke cikin shi kamar nau'in zinare ne, saboda ɗan ƙanƙani ne amma yana da arziki sosai sosai. So yana da mahimmanci a awa na farko ɗin nan a saka baby akan nono don ya ɗan zuƙa. To bayan nan kuma ana son a shayar da jariri ruwan nono zalla har zuwa wata 6. Amma bayan wata 6 dole ne a haɗa da abinci kamar ɗan kamu haka ko kuma ɗan su Cerelac ɗin nan kafin kuma baby ya kama abinci wanda zai dinga ci har zuwa wata 24. Ana so ko me zai ci a dinga haɗa mishi dai da ruwan nono.
Ok, to ruwa fa, na ji kin ce har zuwa wata 6 nono zalla.
A gaskiya idan watan kika ji yanda aka raba yanda abubuwan da nono ya ƙunsa, kashi 90 a cikin 100 ruwa ne. Kashi 10 shine abinci. Kuma jariri daga ya fara shan nono abin da yake fara zuwa ruwa ne. So sai ya kwance ƙishirwar shi tukunna, nonon da yake baya shine yake zuwa da maiƙo, shine abincin yake ciki. So idan kuma uwar ta sake juya shi akan ɗaya nonon, shi ma zai ƙara samun ruwa ya sake kwance maƙwaishi. Saboda haka gaskiya ba lallai sai an ba jariri ruwa ba, ruwan da yake cikin nono ya wadatar ya shayar da shi kuma ya gina mishi jiki a farkon wata 6.
Ok, Eh, to yanzu za ta shayar da yaron har zuwa kamar shekara 3 ne ko 4 ko 5 ko shekara 2?
Eh, shine na ce watan za a shayar da nono zalla zuwa wata 6, amma bayan wata 6 za ta ci gaba da shayarwa har zuwa shekara 2 ko ma fi in ta ga za ta iya. Amma bayan wata 6 dole a haɗa da wani abinci ko abu mai ɗan farau-farau haka kamar su kamu ko su kunu ko Cerelac kafin kuma yaro ya fara cin abincin gida.
To uwar da ba ta shayar da jaririnta sosai, shin akwai hatsari tattare da haka ɗin?
Eh, babu shakka yunwa za ta shiga jariri saboda shi a ciki jariri ya riga ya saba duk abin da yake buƙata kawai zai ɗauka ne daga jikin mahaifiyar shi, sai dai mahaifiyar ta wahala amma shi ba zai wahala ba. Amma bayan an haife shi watan dole ne ya nemi isasshen abinci. So in babu wadataccen nono yunwa za ta shiga cikin jariri kuma zai fara amai da gudawa kuma za ki ga duk ya rame ya ƙanjame.
Ok, akwai uwayen da suke cewa sai ki ga sun ce ai yaron ya yaye kanshi da kanshi tun yana ɗan jariri. Sai su ce sun ba wa yaron nono bai kama ba, sai su ce ya yaye kanshi, sai su kama mai da abinci haka.
Eh to wani lokaci gaskiya akan sami hakan, amma yawanci idan kika ga an samu haka to dama tun farko shayarwar ce bata tsaya yanda ake so ta tsaya ba. Wani lokaci za ki ga ko kan nonon uwar ba shi da tsawo yanda ya kamata, ko kuma irin ta zo ta sami matsala ta sa ta ji ciwo a wurin, ko kuma ƙuraje sun fito mata haka tana ɗan jin zafi zafi tana ɗan janye jiki. To shi kuma yaro watan yana da saurin fahimta abu. In aka yi mishi ɗaya biyu yanda baya so sai kiga ya ɗan ja da baya shi ma. To da haka da haka kuma sai ya zo sai ya daina karɓa. Wasu kuma idan babu ruwan nonon sosai suna ta sha suna ta sha su ji basa samu sai kiga sun daina karɓa su ta tsala ihu, sai kuma a nemi madara a ba su. So ba yanda baya kasancewa gaskiya. Amma duk wadda ta samu wannan matsala in ta zo asibiti da wuri insha Allah za a taimaka mata.
Ok, to masu tatsa nono a cikin kwalba irin na shayarwa na jarirai haka, shin me ake so iri ɗaya ne da yadda uwa za ta ɗauki yaro ta shayar da shi?
Na. Watan matsa nono a ajiye shi a kwalaba abu ne mai amfani saboda akwai lokutan da zai zama cewa mahaifiya ba ta tare da jaririnta, kuma in ya kama ta fita ko kuma ya kama ta bar jaririnta don za ta je aiki ko za ta yi wani abu, wani zai iya ci gaba da shayar da shi. So ai kawai abin da yake ciki ne yake fitowa sai a sa shi a kofi ko a kwalaba. To mu mun ma fi son a sa shi a kofin mai murfi maimakon a kwalaba, saboda wanke kwalaba ya fi wahala, saboda balle ma sama ɗin nan inda 'yan roban nan take, in baka da kayan sinadarin da zaka wanke da buroshi da waye, kin gane, ya fi wahala, sai kiga ƙwayoyin cuta suna maƙalewa daga gurin. Amma idan aka matse ɗin aka ajiye a ɗaki ma haka nan aka ɗora a kan tebur zai awa 6 ba abin da zai yi. In kuma aka saka a fridge zai iya yin har kwana guda ba zai yi komai ba. In kuma aka matse ma aka sa a freezer in dai akwai wuta zai iya yin wata 3 bai yi komai ba. So kin ga akwai kayan tsari a cikin ruwan nono.
Eh, da yake akwai wa'anda suke cewa ai idan uwa ta ɗau yaro ta bashi nono, akwai wani irin bond da yake like ƙarawa tsakanin yaro da uwa.
Tabbas, tabbas haka yake. Wato shayarwa takan jawo kusanci ga jariri da mahaifiyar shi. To amma ai dalilin da yasa ake matsawan ai ba don son rai ba ne. Saboda akwai wani dalili ne da zai raba uwar da 'ya, kuma na gajeren lokaci ne. So amma maimakon a ce jaririn bai samu nono ba, ai kin ga gwanda a matsa ɗin a bashi, mahaifiyar ta dawo kuma ai za a ci gaba da shayarwa. Amma ba shakka shayar da nono yana ƙara danƙon soyayya da fahimtar juna tsakanin mahaifiya da jaririnta.
Ok, so kin ce game da mata masu aiki wanda irin sun haihu kuma suna iya fita aiki, su je aiki, kuma maybe probably akwai irin ƙalubalen da suke fuskanta ta ɓangaren shayar da yaro wajen aiki. Me kike ganin gwamnati ko masu aiki a wurin za su iya yi su taimaka irin wa'annan mata?
A watan August ɗin gaba ɗayan shi, WHO, World Health Organization, ta ƙayyace shi cewa wata ne na kamata a tunasarwa da jama'a mahimmancin shayar da nonon uwa. To a cikin wannan shekara kuma abin da ma ke nanatawa shine yanda a taimakawa mata su samu nutsuwa su ci gaba da shayar da jariransu kuma su ci gaba da aikinsu. Bai kamata cewa dan kana shayarwa ba kuma aikin ka ya wahala, ko kuma dan kana aiki jaririn ka ya wahala. So shine theme ɗin wannan shekarar na World Breastfeeding Week. Abin da ake so a cimma kenan. To akwai hanyoyi da yawa gaskiya da za a iya taimakawa mai jego ta koma aikinta kuma ta ci gaba da shayar da jariri. Na ɗaya, gwamnati tana da babban abin da za ta yi. Kin ga hutun haihuwa ɗin nan a Najeriya wata 3 ne ake bayar da shi. Amma abin da babbar ƙungiyar lafiya ta duniya ta ba da shawara shine wata 6. To kwanaki dai ƙarshen shekarar bara, alhamdulillah, a Najeriya an samu an mai da shi wata 4 hutun haihuwa. Kuma idan aka ɗan ƙara da weekend da 'yan abin nan 'yan public holiday haka, yakan haura, yakan kai wurin wata 5 haka. To kin ga an ɗan samu ci gaba, amma dai muna son a ci gaba da ɗorawa cewa dan uwa ta samu ta samu isasshen lokaci ta kula da jaririnta. Sannan shi kanshi mahaifi ba a bar shi baya ba. Gwamnati ta ce za ta dinga ba da at least sati 2. Kuma idan aka ba da wannan sati 2n, albashin su fa ba zai tsaya ba. Ya kamata a ce a ci gaba da biyan su don su samu nutsuwa su kula da wannan jaririn. To kin ga banda wannan, kin ga gwamnati ita wannan ya kamata ta mai da hankali a kai. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya kamata a ce duk wata ma'aikata ko ta gwamnati ko kuma ta private ya zama cewa sun ware wani ɗaki inda ma'aikatansu masu jarirai za su iya zuwa da jariransu su ajiye su a wurin mutane da za su kula da su har su yi aikinsu su gama. Idan suka ɗan samu sarari wurin aiki, su ɗan fita ko minti 15 ne su je su shayar da jaririnsu su dawo wurin aikinsu. Abinda a turanci ake cewa crèche. So kowace ma'aikata ya kamata a ce tana da crèche. So kin ga gwamnati duk za ta iya yin doka akan wayannan guda biyu. Su kuma ma'aikatar inda mahaifiyar take, su ma akwai abubuwan da ya kamata su yi. Ya kamata a abin nan ƙarfafa mata gwiwa cewa ko tana aiki, in lokacin da jaririnta yake buƙatar shayarwa a batta ta je ta shayar, kuma a tabbatar a wannan ɗakin crèche ɗin an ajiye musu fridge haka inda za su iya shiga private haka su zauna su abin nan su matsa nonon da za su adana a cikin fridge har kafin lokacin da za su tafi gida, su kuma ɗauka su tafi da shi, tunda za su matse a cikin kofi ne su ajiye a cikin fridge har lokacin da za a tashi. Sannan 'yan uwanta ma'aikata su ma za su iya taimakawa. Lokacin da ya kamata ta je break ɗin nan ne ta taimakawa da baby, za su yi mata aikinta, za su tuna mata, ba za su tsangwame ta ba a ce kullum ke kenan kin tafi shayarwa, kullum ke kenan kin tafi shayarwa. Kin san mutanen mu dai, saboda haka ya kamata mu ma mu taimaka wa junanmu.
Akwai matan da ba su da ruwan nono, like me mace ya kamata ta yi don ta samu ruwan nono na cikin sauƙi?
Wato na ɗaya dai shine ta gaya kanta cewa tana so ta shayar da jaririnta. In ta yadda ita kanta cewa tana so ta shayar da jaririnta, to ko Allah zai taimake ta. Na biyu shine ta tabbatar tana shan ruwa wadatacce da kuma dai abubuwa masu gina jiki, masu ɗan ruwa-ruwa, ta zama well hydrated ko. Na uku, ta ci abinci mai inganci, ba lallai wai mai yawa ba, amma mai inganci, mai gina jiki. Na huɗu, ta samu bacci Isasshe. Idan ba ta yi bacci ba da daddare saboda jaririnta, idan da rana ko da safe jaririn nan yake bacci, to ita ma ta samu ta yi bacci. In kuma bata samu ta yi ba, za ta iya ta ɗan matse nonon nan ta adana. Idan ita ta samu bacci, sai wani kuma ya shayar da jaririn. Dole dai ta samu da yanda za a yi ta huta, because in bata huta ba kuma ruwan nono ba zai zo ba sosai. Sannan kuma ya kamata a ce tana da mataimaka a gida wayanda za su rage mata hidimar gida don ita kuma ta kula da jariri. So shawarwari ne dai da yawa, in an zo asibiti za a ji sauran insha Allah.
Kin san Hausawan mu yawancin aka haihu a lokacin nan sai a zo a dinga like ana yawan dama kunun kanwa.
Na.
Da kanwa ake jin abin da ake cewa potash ko?
Na.
Eh, da kanwa. To yanzu na ji ana cewa an hana shan kunun kanwa saboda shi kanwan bai da kyau a jiki. Amma a lokacin uwayenmu mata sun riga sun yarda da wannan kunun. Da idan suka aka haihu suna ba wa mai jego wannan kunun, nan da nan ruwan nono zai zo. Ya kika ga shi kunun kanwan, still ya kamata uwa ta dinga shan, ta ci gaba da sha, ko da gaske din bai da kyau a jiki?
Watan shi yasa ban kira sunan ko abu guda ɗaya ba, na ce miki abu ruwa-ruwa masu gina jiki. Amma suna da yawa. Kunu zai iya taimakawa, ko da na kanwa ne, ko da na tsamiya ne, ko da na gyaɗa ne, abu ne dai mai ruwa-ruwa mai inganta jiki. Watan shi kunun kanwa ba wai shi ɗin ne ba shi da kyau ba. Yanda ake amfani da shi ne a da yake ja matsala. Idan mace za ta sha kunun kanwa, to ta tabbatar ba ta da hawan jini, kuma ɗakin da take ba watan da haɗa abubuwan suke siwa matan yawa, sai a haɗa da ɗaki mai zafi mai wuta a kunne, ga hawan jini, ga kanwa, sai abin yawa zuciya yawa, zuciya ta buga, ga hayaƙi, kin gane? So ba wai kanwar ce ita kaɗai ba, ana haɗa abubuwa ne da yawa da suke yi wa zuciya illa. Eh, amma komai za a yi shi a moderation kamar yadda Annabi ya ce, insha Allah babu illa. Kin gane? Banda kanwa ɗin da ake cewa kunun kanwa, akwai sauran abubuwa da ake cewa ana iya sha da yake ƙara ruwan nono. Akwai kamar hulba da ake magana, fenugreek, kin ga ita ma tana kawo ruwan nono. Wasu kuma suna cewa kunun aya ma shi ma yana kawo ruwan nono. To Allahu a'alam, kowa da irin jikin shi, because wani zai ce ai na sha ni ba abin da ya min. Abin dai da ya tabbata shine in dai kana shan ruwa isasshe, kana cin abinci mai inganci, kana hutawa, to insha Allahu kuma kana sha'awar shayarwa, because wani lokaci rashin sha'awa shi yake janye ruwan nono.
Dr. Mariya Muktar Yola, ƙwararriyar likitan yara a babban asibitin Abuja kenan. To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Shin ko kin san ranar 20 ga watan nan na Agusta ne za a rufe karɓar labarai na gasar Hikayata ta bana? Idan baki rubuta ba ko kuma kin rubuta amma baki aiki da shi ba, to sai ki gaggauta ki hakan kafin ƙarfe 11:59 na daren 20 ga watan nan na Agusta. Kada ku manta dai, ku ziyarci shafinmu na bbchausa.com domin karanta ƙa'idojin gasar da ma yadda za ku aiki da labaran naku. Da fatan ba za ku makara ba.
To madalla. Ne ya rage a rufe shiga wannan gasa ta Hikayata. Ga waɗanda ba su rubuta labarinsu ba, sai su hanzarta a cikin waɗannan sa'o'i kalilan da suka rage domin shiga gasar. To idan kuka duba shafinmu na bbchausa.com akwai labaran da muka wallafa hama da bidiyon baturen da ya zama Bahaushe da kuma labaran wasanni da muka wallafa duka a wannan shafi. Kuma ƙarshen shirin kenan wanda Buhari Muhammad Fage ya shirya. Lawan Nuhu Suleiman ya haɗa mana sauti. Aisha Sharif Babba nake cewa mu haɗu da ku nan da minti 30 a cikin shirinmu na hantsi.
Mun fara sauraron sashen Hausa na BBC. A kullum muna fara shirinmu da ƙarfe 6:30 akan mita 31 da 41 da kuma 49. Shirinmu na hantsi yana zuwa muku ne da ƙarfe 7:30 akan mita 19 da 31. Haka kuma za ku iya sauraron mu akan wayar salula ko a shafinmu na intanet a duk lokacin da kuke so a bbchausa.com.